الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin wannan shiri na Magani a Gonan Yaro Sai Dai Rashin Sani, inda muke gabatar da karanta littafin Addurratul Muntakhaba fil Mujarrabi min al-Adwiya, littafin Dawudu Ibn Umarul Antaki, wadda aka haife shi hijira tana 942, ya rasu hijira tana 1008. Littafin da muke karanta maktuta ne wanda ma ba a ma buga shi ba tukunna. Binciken mu da yasa Allah ya sa muka yi karo da shi, wanda Malam ya rubuta shi a wancan zamani sama da shekara 400 da suka gabata, domin ya ambaci magunguna da suke magance cututtuka da suke damun al'umma. Yawwa, ya ambaci magunguna sama da 1000 a ciki, da cututtuka sama da 1000. To alhamdulillah dai, mu kuma mun taƙaito magungunan da idan muka ambace su za a iya sanin su. Idan baka san su ba ma, in ka je wajen masu magani za su iya baka su saboda a amfana da su. Yawa, shi yasa mu muka taƙaita akan kawo waɗanda aka sani kawai, saboda ambaton wanda ba a sani ba bai da wata fa'ida. A yau za mu ci gaba da bayanai ne akan bayanin da malam ya yi akan matsalar ƙunar wuta. Idan wuta ta ƙoni mutum, waɗanne magunguna ake amfani da su? Malam ya ce, wa fi adwiyatin nari bayadul baidi. Na daga cikin magunguna na ƙunar wuta shine farin ƙwai, farin cikin ƙwai. Kamar misali ɗanyen ƙwai aka fasa shi, wannan ruwa fari da yake ciki na daga cikin manya-manyan magunguna na ƙunar wuta. Yanzu misali idan mutum ya ƙone, to a fasa ƙwai, wannan farin sai a shafa masa akan inda ƙunar wutan take, to wurin bai zai tashi ba. Sannan kuma zai sassauta raɗaɗin ƙunar wutan, wannan farin ƙwan. Ya ce, iza ɗuliya bihi harqun nari nafa'ahu min tanaddufi. Idan aka shafa wa ƙunar wuta wannan farin ƙwan, to zai hana wurin ma tashi, bai zai tashi ya kumbur, ya ɓuli ɓuli ba, kuma zai magance raɗaɗi. Sannan malam ce, al'anisun yusakkinu huraqan nari wa yamna'u tanaffuda zurran ba'da an yudla biduni wardin aw bayabil baid. Ya ce haka kuma yansun, garin yansun, shi kuma yana maganin raɗaɗi na ƙunar wuta. Bayan an saka farin ƙwai akan inda wutar ta ƙone, ko kuma aka saka wato ruwan wardi, misali rose water kenan, a kai, to sai a sa garin yansun kuma a kai. Shi kuma garin yansun zai magance raɗaɗin da yake yi, raɗaɗin da wuta take ta sa zai magance. Kaga an yi biyu, wannan zai hana tashi, wannan kuma zai magance raɗaɗi. Wannan su ne matsala ta 32 zuwa 33. Sai matsala ta 34 shine waraƙul hinna. Ya ce, iza ɗuliya bil ma'i wa subba ala harqin nari nafa'ahu, wa kaza iza ujinat bi asiri waraqil kuzbara aw naqi'ihi, wato anfa'at. Ya ce ganyen lalle, iza ɗuliya bil ma'i, wato misali aka tafasa ganyen lalle, aka tace, in ya huce, wannan ruwan idan aka saka shi akan ƙunar wuta, shi ma yakan hana wutar tashi, yakan kuma hana wato raɗaɗi. Ya ce, iza ujinat bi asiri waraqil kuzbara aw naqi'ihi anfa'at. Haka kuma idan aka haɗa ruwan lallen da tacaccen ruwan kusbara, to nan ma kuma wato zai sama da yadda ake tunani. Saboda me? Saboda yanzu an sami maguna guda biyu ne manya a kai, akan wannan ƙunar wuta ɗin. Kenan a nan idan aka samu misali tafasasshen ruwan lalle, kusbara kuma aka samu tacacciyarta, misali aka kwankwatse ta, aka saka mata ruwa, Aka tace ta, sai a haɗa da wannan ruwan lalle ɗin. To duk inda aka samu ƙunar wuta, in aka sa wannan ruwan, to zai hana tashi, zai magance kuma raɗaɗi, zai magance raɗaɗi. Wannan kenan, ita ce matsala ta 34. Sai ta 35, ita ce ishirul ƙara'i, wato ɓawon kabewa. Ɓawon kabewa ma yana daga cikin maganin ƙunar wuta. Alyabisu iza ujina ba da harƙihi bi samnin nafa'a huraƙan nari. Idan aka samu ɓawon kabewa busasshe, aka niƙe shi, so, sorry, aka ƙona shi kai ya zama toka, sai a haɗa shi da man shanu, a gaure shi da man shanu, to akan shafa wa ainihin wuta da kan ƙunar wuta, nan ma yakan magance ta. Wannan kenan. Yanzu wannan shine abun da malam ya kawo akan ƙunar wuta. Yanzu za mu shiga kuma bayanin da malam ya yi akan cizon kare, walau kare na hauka ne, walau ba na hauka ba. Shine albabul kamisu ashara fi adwiyati abbatil kalbi, babi da yake magana akan cizon kare. Kare akwai mai dafi, musamman karen hauka, akwai kuma wanda bai da dafi. To kowane ne ma da idan ya ciza, to ga ainihin yadda za a yi. Malam ce asaumu akluhu nafi'un li abbatil kalbi, wato tafarnuwa cinta yana maganin cizon kare, walau na hauka ne. Wato asali ita tafarnuwa tana maganin guba, saboda duk abu mai guba wato baya wuce abubuwa guda uku da yake a cikin jiki, shi dafin nasan kenan. Akwai neurotoxic, akwai cytotoxic, akwai hematoxic. Guba gaba ɗaya bata wuce uku nan ba. Neurotoxic su ne ko maciji ko karen hauka ko wani abu dai duka mai dafi, idan ya sara ko ya ciza, wannan dafin zai je shi ya rikita jijiyoyin saƙo na ƙwaƙwalwa waɗanda suke communicating ɗin jiki daga wannan gaɓar zuwa waccar gaɓar. Wannan tsarin zai je shi ya rusa, shi ne ake cewa neurotoxic. Sannan akwai cytotoxic, nau'i na maciji ko wani abu mai dafi wanda idan ya sara ko ya ciza, shi kuma cells ko tissue na jiki zai nemi ruɓar da su lokaci guda. Akwai wani maciji da ake ce masa Black Mamba, ya fi yawa a South Africa, yana daga cikin mafiya munin macizai a duniya. Shi idan ya sari abu, minti 30 abun ya ruɓe. To wannan shine cytotoxic. Shi tissue, wato naman jiki ko wato shi zai inda dafin ya je duka, duk abun da ya tar zai nemi ruɓar da shi ne kawai take. Sannan akwai kuma wannan hematoxic. Shi kuma in ya sara, wato dafin yakan je sai duk dunkule jini, duk inda ya samu jini sai dunkule shi. Ka kenan ba za a samu zagayawar jini ba. Shine hematoxic. To ita tafarnuwa tana da anticoagulant, wato shi wancan mai hematoxic yakan coagulating din jini ne, yakan dunkule jini inda ya tarar duka sai dunkule shi, sai kasance babu circulation. To ita tafarnuwa tana da anticoagulant, tana hana jini shurewa. Sannan kuma tana da antioxidant, wato takan hana abu ruɓewa take ko lalacewa kamar yadda yake a hematoxic da neurotoxic. Shi yasa duk inda ka sani ake maganar dafi, to za ka ga tafarnuwa tana ciki. Ni na karanta a littattafai da yawa abin da ya shafi dafi da guba, sai ka ga tafarnuwa an kawo ta a ciki, saboda duk abu ukun nan da dafi ko guba take yi, ita tana da sinadarai da suke saɓanin wannan. Ban sani ba ko an fahimce ni. To shine ma yake cewa as-sawmu akluhu nafi'un li abbatil kalbi. Cin tafarnuwa Yana amfani ga cizon kare na hauka. Kawai idan misali maciji ya sare mutum, to kawai ku ɗauki tafarnuwa ɗanya ku bashi ya ci, ko duk abu mai dafi. Wannan na gaya wa, akwai, na taɓa yin lacca a wani wuri, wani abokina sai a gidansu sai maciji sai sare wani ɗan uwansa. Shi ne sai ce, "To ni dai ga abun da malam ya taɓa faɗa." Kafin ma a je batun asibiti aka ebo masa tafarnuwa, ya ce dinga cinta kamar tuwo. Da aka je asibitin sai aka samu gaba ɗaya dafin babu shi, ya ƙare. To gaskiya wannan wata fa'ida ce wacce ba za a manta da ita ba. Idan aka samu saran maciji ko saran wani abu mai dafi, to maza a ci tafarnuwa sosai kuma a kwankwatsa ta a shafa a wurin. Insha Allah babu inda dafin zai je shi. Kuma mun karanta a baya can inda malam yake cewa inda aka samu man shanu original wanda bai da gaure, idan aka samu cizon maciji aka sha cokali guda, aka sha shi sau da yawa a wuni, dafin ba zai je zuciya ba. Tunda shi malam ya ce a gabansa ma an kawo wanda macijin ya sara, wanda babu wani magani banda wannan ɗin, kuma da shi aka yi amfani da shi kuma ya yi. Saboda haka irin waɗannan fa'idojin duka muna kawo su ne saboda sun fi sauƙi, za su samu da wuri kafin a je ga asibiti. Yanzu mu nan, a nan mu mutanen Gombe ne, ina ji a arewacin Najeriya gaba ɗaya ma ina ji babu wani asibiti na macizai kamar na Kaltungo. Ko wataƙila ma a Najeriya ma wataƙila akwai irinsa ma sai dai 'yan kaɗan. To ko a nan Gombe kake, kafin a kai ka wancan asibitin, tunda wani gari ne mai nisan gaske, aiki ya samu. To amma idan misali irin waɗannan fa'idojin duka an san su, to sai ka ga kafin ma a je ga can ɗin ma an ci ƙarfin ciwon, ya kasance babu shi. Akwai malam yake cewa to nan, as-sawmu akluhu nafi'un li addatil kalbi. Tafarnuwa cinta na maganin cizon karen hauka. Wannan kenan, ita ce matsala ta 36. Sai matsala ta 37, ya ce aljauzu idha khulida bihi aslun wa baslun wa milhun kana salihan li addatil kalbi damadan. Aljauzu shine wannan jauzu tib kenan, shine nutmeg. Idan aka samu nutmeg, aka samu zuma, aka samu albasa, aka samu gishiri, idan aka haɗa waɗannan, ya ce magani ne na gaske da ake shafawa cizon kare, yadda dafin cikinsa babu inda zai je shi. Saboda haka za a iya fa'idantuwa da wannan shi ma. Ita ce fa'ida ta 37, wato ma'ana a samu garin shi nutmeg ɗin shi da ake ce masa jauzu tib, sannan sai a samu albasa da gishiri da zuma, sai a gauraye su, sai a shafa a inda karen ya ciza kenan, shi ma zai magance. Wannan ita ce fa'ida ta 37. Sai kuma magani da malam ya kawo na 38 shine shahamud ba'ani. Shahamud ba'ani shine wannan, shine kitsen tinkiya kenan. Kitsen tinkiya iza uhriqa nafa'a addatal kalbi damadan. Idan aka samu kitsen tinkiya aka soya shi, shi ma idan aka shafa shi yana maganin cizon karen hauka. Sannan fa'ida ta 39 ita ce shine aslu shammar, wato shammar da muka ambata ta nan ake ce mata fennel. Jijiyoyinta, ba ainihin tsabar ba ko ganyenta. Ya ce iza dumida bihi mal'ukan bil asali abra addatal kalb. Su saiwun aka mai da su gari, aka haɗa su da zuma, suna maganin cizon karen hauka idan aka shafa a wajen. Wato wannan kenan. Sai kuma na'ana, ganyen na'ana, iza tudmida bihi ma'al milhi nafa'a min addatil kalbi wa huwa bi khususihi lin naf'i fiha.
Ganyen na'ana'a, musamman ɗanyen, idan aka kwankwatse shi, aka haɗe shi da, wato aka haɗe shi da gishiri, aka shafa wa cizon karen hauka, nan ma yakan magance shi. Wannan kenan. Sai kuma albabul sadisu ashara fi qursil aqrabi wa zumbur wa gairiha. Nan kuma malam zai magana ne again akan kunama da ƙwari waɗanda suke da dafi, irin su kamar sari kutub da duk wani abu wanda yake da dafi. Ita ce mas'ala ta 41, 40 zuwa 41 kenan. Yace as-sawmu yanfa'u min las'atil aqrabi. Yace tafarnuwa tana maganin cizon kunama ko harbin kunama. Kamar yadda faɗa ɗazu, ita tafarnuwa tana shiga dukkan abubuwa masu dafi ko na guba. Wannan kenan. Sannan mas'ala ta 41, 42 shine wato juzurul hanzal, jijiyoyin guna. Dama ina so na iso wannan gaba ɗin saboda akwai bayanai da yawa. Idan muka ce guna, ina ji kowa ya san guna wata aba ce wacce take tsira a jeji ta yi 'ya'ya kamar yadda kankana take yi, sai dai ita 'ya'yanta ɗaci ne da su. To guna kaf ɗinta wato magani ce, asibiti ne mai zaman kansa. Babu abun da ba na yasarwa ba a jiki, babu abun da yake na yasarwa a jikinta. Sai dai kawai malamai suka ce idan ka ga guna a gindinta ƙwaya ɗaya ne rak, wato ɗanta, to maza taimaka wannan ɗan ka ɓalle shi, ka faffasa shi, ka toni rami mai zurfi, ka saka shi, ka binne. Da shi da dafin maciji mafi muni duk ɗaya ne wannan, in ƙwaya ɗaya ne rak a jikin uwarsa. To ya ce, malam ke cewa, ya ce min a'azami adwiyati ladagatil aqrabi, jijiyoyin guna suna daga cikin manya-manyan magungunan cizo na kunama. Jijiyoyin guna idan aka niƙa su suka zama gari, akan jiƙa su a shafa a harbin kunama, sannan kuma aka jiƙa a sha, take kunama za ta faɗi. Wannan abu ne wanda yake mun sha gani ana yin haka kuma na yi take. Matsala ta 43 shine albabu salisu ashara fi izalatil yarqan. Wannan babi yana magana akan abun da ya shafi matsalar na shawara, wanda za ga idon mutum ya yi kore shatak, hanyoyin jini na hannu sun yi kore shatak. Malam yake ce albabunaj yushibu bil yarqani shurban wa damadan. Babunaj, furen babunaj da muka yi bayanin sa a shirinmu da ya gabata, wani fure ne ruwa yelo haka mai kamshi. To idan ana shansa da zuma yana magance irin wannan shawara da muke magana akan nata nan. Albabul ashir fi adwiyatil quruhi wal busuri wal jidra. Wato wannan babin yana magana ne akan matsalolin da suka shafi kan fata, kamar misali ƙuraje na kan fata waɗanda suke ruwa da kuma wanda ba sa ruwa, da kuma ƙananan ƙuraje masu ƙaiƙayin masifa, kamar abin da ya shafi irin su ƙazuwa da ko kuma sanƙamewar kan fata ta dinga ƙaiƙayi tana raɗaɗi sosai. To waɗannan su ne wanda malam zai ambata magunansu. Ita ce matsala ta 41. Ya ce al'anisun iza suhiƙa wa zurra alal uruhil kabisati jaffafaha wa ahallaha wa abra'aha. Tsabar yansun idan aka mai da ita gari, ya kasance ana shafa ƙuraje waɗanda suke ruwa, to ya ce zai busar da su kuma zai warkar da su. Ƙuraje masu ƙaiƙayi ko masu raɗaɗi, idan aka samu garin yansun ana baɗawa a kai, to za su warke. Ita ce matsala ta 44. Yauwa, sai ce, sannan kuma ya ce mararatul baƙari. Malam yake cewa mararatul baƙari, wato maɗaci na saniya, iza kulida bi asalin, aka gauraya shi da zuma, Waɗuliya bihal quruhul kabisa, aka shafa wa ƙuraje, wato waɗanda suke masu munin gaske, nafa'aha, hakan zai amfane su, wa sakkana waj'aha, zai dakatar da zoginsu, hatta zakaru, ko da ainihin a azzakari ne, wangilafil kusyataini, kai ko da wato 'ya'yan maraina ne wato suka kumbura, wato zai magance su. Wa yu'inu ala talili auramiha, zai taimaka kuma wajen magance kumburinsu. Ma'ana a nan za ka samu zuma tacecciya, ba zuma-zuma ba. Sai ka je mahauta, sai ka samu maɗaci na saniya. Wannan maɗaci na saniya sai ka gauraye shi da zuma, sai kasance shine abun shafawa waɗannan ƙuraje. Wato nan ka aka ce ma sai ƙurji in yayi tsanani, wannan alƙuruhul kabisa aka ce. Wato ƙuruhul kabisa ko da fa kenan ƙuraje irin na kansa kenan. Tun da dama warmul kabis suke cewa kansa, ko kansa ko ƙasa da kansa, in dai aka yi rauni, aka yi ciwo ya ƙi warkewa, to ga abin da za ka yi. Akwai wanda suke da gyambo wanda an yi shekaru ya ƙi ya warke, akwai ko kuma ciwo a wani wuri an yi, an yi, an yi ya ƙi ya warke, to ga yadda za ka yi, ɗan uwa ko ƴar uwa. Ki je ki samo, ko ka je ka samo a mahauta maɗacin bujumi ko saniya, sai ka samu zuma original. Kar ka je kuma ka je ka sayo maɗi kuma ka je ka sawa ciwonka, don mafiya yawan zumar kasuwa maɗi ce. Ka tabbatar ko ki tabbatar zuma aka samu, sai ki zo ki haɗa maɗacin da kuma zumar a gauraya. To sai a dinga shafa wa ciwon ko kansar suka ce za ta warke. Dama wannan na ciwon da ya ƙi warkewa ne. Muna fata Allah sa a dace. Shine wannan ita ce fa'ida ta 45. Sai fa'ida ta 46 shine ɗabi'uwar ilhinna, wato dafaffun ganyen lalle. Ya ce wato su ma idan aka dafa lalle, ganyen lalle shi idan aka dafa shi, shi kuma sai a dinga wanke ciwon da shi. Zai kashe ƙwayoyin cututtukan ciki, zai magance zogi, zai tsaftace cikinsa, kuma zai taimaka wajen warkewa yau da gobe. Wato in aka zo maimakon ruwan da za a wanke ciwon da shi, sai a dafa lalle, ganyen lalle, sai a wanke da shi. Idan aka wanke da shi, in ya so sai za a iya sa wani magani da aka saba sawa yau da gobe. To amma wannan dai zai taimaka wajen warkewan ciwon yadda ya kamata. Wannan kenan. Fa'ida ta 47 ita ce dunul wardi. Duhunul wardi shi ma wato ana saka shi a cikin ciwo. Ana saka shi a cikin ciwo ya taimaka wajen warkewarsa cikin sauri. Duk waɗannan mayuka ne waɗanda suna da ɗabi'u na sanyi, suna da ɗabi'u na hana yaɗuwar ƙwayoyin cututtuka a cikin ciwo, sukan taimaka a warke cikin sauri in aka yi amfani da su kamar yadda aka ambata. Yawa, sai fa'ida ta 48 ita ce ushur ruman. Ruman alhamidu iza usira wa ɗubiqa bil asali kana nafi'an min al quruhil kabisati wal lahmi za'idi wa quruhul unsayayn. Nan kuma ruman ne, idan aka, ruman mai tsami, ruman ake samu mai tsami, sai a matse shi, wato a yi blending ɗinsa, sai a matse shi. Ruwan da aka samu, sai a samu zuma mai kyau, sai a sa su 50-50 a gauraya. To wannan ruman, wannan zumar mai ruman ɗin sai a dinga ɗigawa a cikin ciwo, ciwon da ya ƙi warkewa, to shi ma yau da gobe zai warke. Kamar yadda aka yi wancan na maɗacin saniya, za a iya kenan da ruman mai tsami. Duk waɗannan muna magana ne akan ciwon da ya ƙi warkewa ko ciwo mafi muni. Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.